أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yau kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa maza da mata waɗanda suke fama da matsala ta ɗaukewar sha'awa kwata-kwata, namiji ko mace, namiji ya ji baya sha'awar mace kwata-kwata, ko mace ta ji ta daina jin sha'awar namiji kwata-kwata, ko kuma sha'awar tana wasa, wani lokacin ka ji kana da sha'awa, wani lokacin kuma ka ji baka da sha'awa. To insha Allah wannan fa'idar mutum in dai rashin sha'awa ne yake fama da ita, mace ko namiji, aka gwada wannan fa'idar, insha Allah za a dace kuma za a rabu da wannan matsala bi iznillahi ta'ala. Ba tare da ɓata lokaci ba, wannan fa'ida yanda ake haɗa ta shine za a samo nonon tinkiya, ba na akuya ba. Za a samo nonon tinkiya. Bayan an samo shi, ana buƙatar ka samo kamar kofi 3, amma kullum da kofi 1 za ka riƙa amfani. Bayan an samo kofi ukun, za a ɗora shi a tukunya, za a ɗan dafa shi, ba sai ya tafasa ba, da ya yi zafi za a sauke shi, sai a bari ya huce, a kawo wani abu mai kyau a ajiye. Za a riƙa tsiyayan ƙaramin kofi guda ɗaya, sannan a kawo kanumfari garinsa, cikin ƙaramin cokali za a zuba a ciki, sannan a juya a sha. So ɗaya ake sha a rana. Idan kai yau, gobe ka yi, jibi ka yi, kwana 3. To insha Allahu in dai ɗaukewar sha'awa ne ko ƙarancin sha'awa ko sha'awa tana wasa ɓangaren mace ko namiji, idan aka yi ƙoƙari aka jarabta wannan fa'ida cikin kwana 3 kacal, insha Allahu sha'awa za ta zo. Ko da idan sha'awar tana zuwa sai ka ji lokaci kaɗan ta ɗauke. To wannan fa'idar a yi ƙoƙari a jarabta, insha Allah za a samu sha'awa ta dindindin, mace ko namiji. Kar a yi wasa da wannan fa'idar, insha Allah za a dace. Allah ya mana muwafaƙa. Sannan yan uwa, kar a manta, idan ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha mai albarka, ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Sannan kar a manta a share na wannan bayani zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.